Shekara ta 2026 'yan kwanaki kaɗan suka rage. Ma'ana, ina nufin cewa da an shiga wannan shekarar, al'amuran siyasa za su kankama a ko'ina da ina a cikin wannan ƙasa. A wannan lokacin za a ga dukkanin wanda ke da niyyar yin wata takara a wata jam'iyya ko takarar wani muƙami zai fito don ya nuna kansa. Misali, mu fara kallon jihar Gombe. Za mu iya cewa a yanzu Gombe, gwamnatin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine ke jan ragamar wannan jiha. Kuma duk wanda zai kalli abin da yake faruwa, inda zai yi adalci, ya san cewa batun al'amuran raya ƙasa, dole ka cira wa gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya tuta kuma ka cire masa hula. Domin ya yi rawar gani wurin sauya fasalin jihar Gombe. Daga yanda aka santa a baya zuwa Gombe wanda ke ciki a halin yanzu. Wanda za mu iya cewa a cikin shekaru 6 da ya yi yana jan ragamar wannan jiha, ya yi abin a zo a gani, wanda kuma dole ka yaba masa, ko kana son sa ko baka ko kana ƙinsa, inda za ka faɗi gaskiya. To, a gefe guda kuma akwai masu neman wannan kujerar ta Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a shekara ta 2027. Shin kuna ganin a cikin waɗanda suka nuna kansu a yanzu akwai wanda kuke ganin zai iya sa wannan takalmin na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya don ya gaji buzunsa? Idan muka kalla daga wanda watakila aka fara jin motsinsu da ma waɗanda ba fara jin motsinsu ba, kowannensu yanzu za mu iya cewa amansu ya fara cika jihar Gombe. Misali, idan muka ɗauka, duk da za mu iya cewa har yanzu babu wani ɗan takarar da ya fito ya bayyana kansa cewa ina neman kujerar gwamna a jihar Gombe. Amma an ji magoya bayansu a kafafen yaɗa labarai da kafafen sada zumunta, kulli yaumin ta Allah tallata manufofin waɗannan gwanayen nasu suke yi domin ganin cewa wala Allah sun gaji buzun Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Misali, akwai bulaliyar majalisa, wato Honorable Usman Bello Kumo, ko in ce Malam Usman Bello Kumo kamar da yake yawan kiran kansa a zauren majalisa. Shi ma dai an ji a gefe guda waiwai magoya bayan suna cewa shi ma zai fito ya nemi wannan kujera ta lamba ɗaya. Akwai tsohon ministan sadarwa, wato Profesa Isa Ali Pantami, shi ma an ga irin motsi da magoya bayansa suke ta yi. Sannan akwai aminin gwamna, wato Architect Inusa Yakubu Nobel, shi ma an fara jin motsin wala Allah shi ma zai nemi wannan kujera. Sannan akwai tsohon ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023, wato Alhaji Jibrin Ɗanbarde, shi ma yana fara motsin cewa wannan karan ma ba za a bar shi a baya ba. Sannan akwai Dr. Bala Bello Tunka, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, shi ma kuma ana ganin duk daga dukkan alamu a wannan karan shi ma zai motsa jam'iyya, domin shi ma zai fito takarar wannan kujera ta gwamna a jihar Gombe. Wasu akwai kuma minista mai ci kuma tsohon sanata, wato Sanata Sa'idu Alƙali, shi ma an je gefe guda waiwai magoya bayan suna cewa shi ma yana ɗan ƙwanƙwasa ƙofa domin ya gaji buzun Alhaji Muhammadu Yahaya. Sannan akwai kuma ɗaya daga cikin jajirtattu masana al'amuran kasuwanci da tattalin arziki, wato Sarkin Fulanin Gombe, Alhaji Dr. Umaru Kwairanga. Akwai kuma sababbin fuska a fagen siyasa wanda za mu iya cewa 'yan kasuwa ne, yanzu suka fara shigowa cikin tafiya, irin su kan giwan Gombe, Dr. Aliyu Hammadu, shi ma an fara jin magoya bayansa suna cewa shi ma wannan karan fa sai an buga sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Sannan duk da za mu iya cewa ya fito ya ce ba zai ba, amma har yanzu muna ganin magoya bayansa ba su haƙura ba, wato Injiniya Aliyu Kombat, shi ma har yanzu an ga irin motsin da ake ta yi, da ma waɗanda nan gaba watakila wasu ma na cewa Sardaunan Gombe Dr. Jamilu Isa Gwamna, shi ma fa wannan karan fa ya ce sai ya sake motsawa. Shin dukkaninsu waɗanda suke fitowa suka nema yanzu? Sannan a gefe guda kuma akwai Accountant General na jihar Gombe, wato Dr. Aminu Iguda, shi ma fa akwai ƙoƙarin da magoya suke cewa fa wannan karan fa shi ma sai an gwada ƙwanji da shi, shi ma za su iya cewa wuyansa ya kawo tsaiko, shi ma sai an gwada ƙwanjin da shi, wala Allah ko ya kayi ko a kayar da shi, amma lokaci na alƙali. Da ma waɗanda ba su taɓa ba su ma bayyana ba, da waɗanda za su fito nan gaba.
Shin kuna ganin za su iya neman wannan buzun? Sannan shin menene ma yake jawowa ake ta rige-rigen cewa wai ana neman kujerar gwamna duk da ɗanbin wahala da ke kai, ko a'a more-moren da ake cewa akwai wannan kujerar shine kowa yake so shi ma ya zo ya lashi wannan zumar? Za mu iya cewa jihar Gombe ta yi sa'a. Tun da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya a shekara ta 1999, dukkanin wanda suka jagoranci jihar nan babu wanda za ka ce ya kasa, kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa. Shin kuna ganin waɗanda da suka fito, wa kuke ganin za a iya murza zaren nan da shi kuma har ya iya sa takalmin Alhaji Muhammadu Inuwa ko ya gaji wannan buzun? Muna jiran ra'ayinku a inda muka saba haɗuwa.